Ita mace da tsafta aka santa, ita mace da kula aka santa. Shi jinin al'ada shine wanda yake tabbatar da ke 'ya mace ce, shine Allah ya sanya mana muka zama mata, muka bambanta da maza. Shine yake sa ma kike zama cikakkiyar 'ya mace wadda zaki iya ɗaukan ciki kuma ki haihu. Ni sunana Fatima Dauda Kurfi, kamar yadda aka gabatar muku. Sannan ni ina da kamfani ne na Fadak Media Enterprises wanda nake gabatar da ayyukana. Ba wai NGO bane ba, amma kuma ni mace ce wadda take kishin 'ya mace, mace ce wadda take son ganin kowace mace ta samu ci gaba a rayuwa, ta samu 'yanci, ta yi rayuwa yadda kowace mace take rayuwa. Wannan dalilin ya sanya a wannan rana ta 28 May, which is Menstrual Hygiene Day, rana ce wadda ta duniya ce baki ɗaya, rana ce wadda ake tunawa da mata waɗanda suke shekarun al'ada, jinin al'ada kenan. To wannan dalili ya sanya sai na duba na ga to su waye ya kamata mu duba a wannan rana. Babu waɗanda suka zo raina kamar ku, 'yan gudun hijira. Na farko dai muna tausaya muku, don wannan shine abin da ya kamata ma in fara magana a kai. Muna tausaya muku kuma muna jajanta muku, kuma muna fatan cewa wata rana za ta zo wanda dukkanku kuma za ku koma garuruwanku, za ku ci gaba da rayuwa cikin iyalinku, cikin 'yan uwanku, a garuruwanku. Wannan rayuwar da kuke a nan wurin muna fatan ta sauya, muna fatan a samu zaman lafiya a garuruwanku, muna fatan kowa ya koma garinsa, ya yi rayuwa yadda kowace mace take rayuwa ta jin daɗi da kwanciyar hankali cikin iyali, cikin gonakinku, cikin kasuwancinku. Wannan shine fatanmu. Saboda haka ina so ku ƙara haƙuri, ku ƙara juriya, ku kuma ci gaba da addu'a, domin komai lokaci ne kuma komai jarabawa ne daga Allah. So ku ɗauki wannan a matsayin jarabawa, ku ɗauke shi a matsayin ƙaddara, kuma ku sani cewa ba mu manta da ku ba. Duk inda muke muna tunanin ku. Mu da muke da 'yanci muke rayuwa cikin garuruwanmu da mutanenmu, ba mantawa muka yi da ku ba. Muna tunawa da ku, kuma muna muku fatan alkhairi, kuma muna muku fatan kuma ku koma. Wannan kenan. Sannan ina so kowace daga cikin ku ta san cewa ita 'ya mace ce, 'ya mace kuma an santa da daraja, an santa da mutunci. Ya kamata a ce dukkan ku kuna da sana'an da kuke yi, ba wai kuna yawo kwararo kwararo ba, titi titi ba. Na ga iyaye a cikin mu, kuna da 'ya'ya mata. Ke ya kamata a matsayinki na uwa ki riƙe ɗiyarki mace. Idan neman abinci ne, ke ki fita ki nema ki kawo mata ta ci. Yarinya yanzu mai ƙarancin shekaru kula ake da ita, tsare ta ake yi, tarbiyya ake bata, ido ake sawa a kanta. Mutane suna ganin ku a sake, suna ganin ku ba ku da muhalli. Wannan shine ya sanya ake taking advantage naku, ake ɗaukan ku ba komai ba, za a iya amfani da ku ba tare da kun sani ba. Saboda haka a matsayin ku na iyayen da suke nan wurin, sai kun sa ido sosai akan 'ya'yanku mata, sai kun sa ido sosai akan tarbiyyarsu. Ku kula, ku kula da 'ya'yanku, don Allah ku kula da 'ya'yanku mata. Duk inda idan ɗiyarki mace tana aiki a wani wuri, to ki sa ido a kanta sosai. To wannan kenan. Sannan zan yi, amin, amin, thank you. Zan yi magana akan ita wannan rana da ta tara mu a yau, which is ranar jinin al'ada ta duniya. Duk da dai akwai waɗanda ma na ga duk sun zo kuma sun wuce wannan shekarun, amma kuma ba wani abu bane ba, saboda za mu ƙara tunatar da su saboda suna da 'ya'ya mata. Ita mace da tsafta aka santa, ita mace da kula aka santa. Shi jinin al'ada shine wanda yake tabbatar da ke 'ya mace ce, shine Allah ya sanya mana muka zama mata, muka bambanta da maza. Shine yake sa ma kike zama cikakkiyar 'ya mace wadda zaki iya ɗaukan ciki kuma ki haihu. Don haka ba abun kunya bane ba, ba abun kyamata bane ba. Dan kina jinin haila ba zai hana ki fita ki hidimanki ba, ba zai hana ki ki je ki yi ayyukanki ba, ki je makaranta, ki yi abin da duk ya kamata, ki yi aikace aikacen ki na gida. Saboda haka ku daina sa ma ranku cewa abin kunya ne. A'a, a matsayin ki na karamar yarinya, ranar da kika ga kin fara al'ada, ki je ki samu mamanki, ki sanar mata.
Ita za ta wayar miki da kai, za ta miki bayanin abin da ya kamata ki yi. Sannan kuma iyayen da suke wurin nan, ku sa ido sosai akan 'ya'yayenku waɗanda ba su fara ba. Idan sun fara, ku taimake su, ku ja su a jiki, ku koya musu tsafta, ku koya musu kula da kai, ku koya musu wankan tsarki, ku koya musu duk abin da ya kamata su sani a matsayinsu na 'ya'ya mata. Wannan kenan. Sannan tsafta. Idan mace tana al'ada, ya kamata a ce tana tsafta. Ko ba komai ki dinga wanka sau biyu a rana. Yana da matuƙar amfani. Idan ba za ki iya yin wanka sau biyu a rana ba, to ki yi sau ɗaya, amma ya zamana cewa kina yawan wanke ƙarƙashinki a lokacin da kike al'ada. A duk lokacin da kika shiga banɗaki, ki yi ƙoƙari ki ga kin wanke, kin tsaftace jikinki. Saboda shi wari wani na kusa da kai ne zai ji, ba kai ne zaka ji ba. So idan kina kula da jikinki, zaki ga ba za ki dinga zuwa wuri ba ana doɗe hanci ba, ana jin wani bashi-bashi yana tashi. Ita 'ya mace 'yar kwalliya ce, 'ya mace 'yar ƙwalisa ce, 'ya mace an santa da daraja da kima. In mace ta zo wuri, ana so a san mace ce ta zo wuri, ba wai mace ta zo wuri ba a tottoshe hanci. So ya kamata ku ba tsafta muhimmanci. Akwai wannan abin da kuka rena, ana ce mishi sabulun salo, ana yin shi da toka. Sabulun salo is very important ga 'ya mace. Ina recommend in ce bai kamata kina mace ba ki amfani da sabulun salo ba. Sabulun salo idan kika riƙe shi ba za ki wari ba. Bai da tsada, bai wuce ₦50-50 ba. Za ki iya siya, da ke da yaranki duk za su yi amfani da shi. Zai ki dinga wanke hamattanki, ki dinga wanke jikinki da shi. Za ki ji duk wani bashi-bashi zai dinga fita daga jikinki. Sannan akwai kayan period da za mu raba muku, which is sanitary pad. Sanitary pad na san ba lallai ya zamana cewa ko da wane lokaci kuna da ikon yin amfani da shi ba. To saboda haka akwai ƙurzugu da wasu suke yi daga cikinku. Ya za ki tsaftace jikinki idan kina amfani da wannan ƙurzugu ɗin? Ya zamana cewa kina da ƙyallaye kala-kala da yawa. Idan za ki al'ada, ki wanke, idan kin gama al'ada, sorry, ki wanke su, ki jiƙa su da ruwan zafi, ki zuba gishiri, ya jiƙu, sai ki sa Kilin, ki sa sabulu, ki wanke. Kika wanke, ki fito cikin rana ki shanya, ya bushe. Idan ya bushe, sai ki nannaɗe abinki, sai ki adana, sai kuma wani watan. Dan Allah dan Annabi a dinga kula da tsafta. Tsafta tana da matuƙar muhimmanci. Na gode. Ta, thank you very